Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Ga cikakkun labaran dare, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta rufe makarantu na gaba da sakandare har 22 waɗanda aka gano ba su da izinin gudanarwa. Gwamnatin Najeriya ta ce akwai jihohi 9 na ƙasar da ka iya fuskantar ambaliyar ruwan sama daga yau zuwa kwanaki 4. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta tabbatar da cewar za ta fito da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 daga kudancin ƙasar, yayin da jam'iyyar ta tabbatar da Umar Damagum a matsayin shugaban jam'iyyar har ma aka rantsar da shi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, wato barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Litinin 1 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta tabbatar da rufe kwalejojin ilimi har 22 a faɗin ƙasar waɗanda ake gudanar da su ba tare da izini ba. Wannan na zuwa ne yayin wani gangamin gano haramtattun makarantu a faɗin ƙasar bayan da Shugaban Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomi da su gudanar. Haramtattun makarantun 22 da aka rufe sun fito ne daga sassa daban-daban na Najeriya. Tun da farko Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya umarci hukumomin kula da manyan makarantun gaba da sakandare a ƙasar da su fara aikin tabbatar da gano haramtattun makarantun a faɗin ƙasar har ma da rufe su. Da yake jawabi yayin taron yaye ɗalibai karo na 14 na Jami'ar National Open University a Abuja, Shugaba Tinubu ya umarci dukkanin hukumomin ilimi na tarayyar Najeriya da su yi duk mai yiwuwa wajen kare martabar takardun shaidan karatu a kowane mataki. Tinubu, wanda darakta a ɓangaren ilimin jami'o'i a ma'aikatar ilimi ta ƙasa Rakiya Ilyasu ta wakilce shi, ta yi gargaɗi kan kare martabar ilimi da tsaftacewa. A cewarsa, dukkan hukumomin da ke da alaƙa da manyan makarantu suna aiki tare domin ganin an kakkaɓe makarantun da ba su cancanta ba. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta tabbatar da cewar ɗan takarar shugaban ƙasa da za a yi na wato a zaɓen 2027 zai fito ne daga kudancin ƙasar. Wannan na zuwa ne a wani zama na masu ruwa da tsaki da jam'iyyar suka gudanar yau Litinin a Abuja. Zaman wanda gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya jagoranta, sun amince ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen 2027 da ke tafe da ya fito daga yankin kudancin ƙasar. Da yake karanta sanarwar ga manema labarai, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Debo wato Ologunagba ya ce an yanke hukuncin ne domin mutunta yarjejeniyar da ke tsakanin arewa da kudancin ƙasar. A cewarsa, tun da har shugaban jam'iyyar na ƙasa zai fito daga arewacin ƙasar a taron da za a yi a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba, ya zama wajibi ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga yankin kudancin ƙasar. Jam'iyyar PDP za ta gudanar da taronta na ƙasa ne a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. A nan ma dai jam'iyyar PDP ta tabbatar da Umar Damagum a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar na ƙasa. Wannan na zuwa ne yayin wani zama na biyu na taron masu ruwa da tsaki karo na 102 da aka gudanar a Abuja. Zaman da aka yi wato cikin gaggawa, an shirya ƙwarya-ƙwaryar rantsuwa ga shugaban jam'iyyar wanda mai baiwa jam'iyyar shawara a ɓangaren shari'a Kamaluddin Ajibade ya jagoranta. A nasa ɓangaren, Umar Damagum ya miƙa godiyarsa ga mambobin kwamitin da suka tabbatar da shi a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar. Haka kuma ya gode wa jagororin kwamitin majalisar zartarwa na jam'iyyar bisa damar da suka ba shi. A kwanakin baya ne dai aka samu hargitsi cikin jam'iyyar kan shugabancin jam'iyyar da ma kujerar sakataren jam'iyyar na ƙasa. Sai dai sannan a hankali jam'iyyar ta warware rikicin da ya dabaibaye shugabancin cikinta.
Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin wato jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, ya sake bayyana aniyar tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙasar. Atiku ya bayyana haka ne a jiya Lahadi yayin ganawa da jaridar ThisDay. Atiku, wanda mai magana da yawunsa a zaɓen 2023 Tunde Olusunle ya tabbatar da hakan, ya kore dukkan shakku da kokwanto kan raɗe-raɗin da ake yi cewar Atiku ba zai sake tsayawa takarar shugaban ƙasa ba. Rahotannin da suka dinga yawo a baya dai sun nuna cewar Atiku ya mafi mayar da hankali ne kan yadda za a samu ci gaba a ƙasar maimakon aniyar sake tsayawa takara. Atiku ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2015 da ma 2023 wanda ya sha kaye a wajen jam'iyyar APC, yayin da zaɓen 2027 ke ci gaba da gabatowa. Atiku da wasu daga cikin jam'iyyun siyasa a Najeriya sun dunƙule waje guda tare da aniyar karɓe mulki daga jam'iyyar APC. Sai dai tuntuni wasu daga cikin 'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC kamar Peter Obi da ya bayyana aniyar sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe, har ma ya bayyana cewar zango ɗaya yake da buƙatar ya yi a mulkin. Tuntuni dai jam'iyyar ta APC da wasu masana ke kallon jam'iyyar ADC na iya wargajewa yayin da aka zo tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Ma'aikatar Muhalli a Najeriya ta tabbatar da cewar akwai jihohi 20, wato jihohi 9 waɗanda ka iya fuskantar ambaliyar ruwan sama daga yau zuwa ranar 29 ga watan Agustan da muke ciki. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar ta ce ambaliyar na iya faruwa daga yau 25 ga watan Agusta zuwa 29 ga watan Agustan da muke ciki. Sanarwar da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun darakta a ɓangaren kula da zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwan sama Usman Abdullahi Bokani ya ce za a fuskanci ruwan sama mai ƙarfin gaske a tsakanin kwanakin. Sanarwar da aka fitar wato a yau Litinin ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakin kariya daga faɗawa ambaliyar ruwan. Jihohin da ka iya fuskantar ambaliyar akwai Jigawa, Gombe, Bauchi, Zamfara da Katsina. Sannan akwai Kano, Sokoto, Adamawa, Borno da wasu sassan jihohin Kogi da Niger. A cewar gwamnati, jihohi ba su cika ɗaukar wato ba su cika mayar da hankali kan yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwan saman ba, wanda hakan babbar barazana ce.
Jam'iyyar ADC a Najeriya ta yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya sanya dokar ta ɓaci a jihohin Katsina da Zamfara. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kai hare-hare a jihohin wanda suka zargi gazawar gwamnati a ɓangaren. A cewar jam'iyyar, cikin watanni 2 an hallaka mutane 140 a jihohin. Jam'iyyar ta ce kashe-kashen da suke faruwa ya nuna ƙarara cewar Najeriya ta gaza a ɓangaren tsaro, wanda hakan wato wanda ya sa suka soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Malam Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta nuna takaici kan yadda aka hallaka mutane yayin da suke sallah a Malumfashi ta jihar Katsina. Haka kuma jam'iyyar ta koka kan yadda aka hallaka mutane 47 a Zamfara da kuma wasu 38 bayan da aka karɓi kuɗin fansa. Jam'iyyar ta ce wannan abun kunya ne yadda babban hafsan tsaron ƙasa ya fito tare da kira ga 'yan ƙasar da su kare kansu dangane da har-haren da ake kaiwa. Sannan ta soki shugaba Bola Ahmed Tinubu kan rashin ɗaukar mataki da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar a ƙasar. Sai dai sun buƙaci shugaban da ya ayyana dokar ta ɓaci tare da ɗaukar matakin kare jama'a da kuma kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Masu kallo da sauraro, labaran daren kenan wanda ya zo ƙarshe da wannan labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon abokanan aiki Ummu Salama Murtala Muhammad, Amina Abdulrahman Hassan da Saudat Abubakar. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.